Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
Da hannun kowa a tantance gummai nufin alkhairi, idan ɗan wani ya lalace bai sa idanu ya ƙyale. Da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma, mai mutunci yake sama har tukwici ma, riƙon jinka hannu sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin naki ne? A'a, ki mun magana mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwaƙe. Ki magana mana.
Ai ta ɓacewa kulawa ta fi san gayya.
Jikin nata ne ko?
Ina shigo kaga i jikin ne.
Kowa a gyaggyata, a gyaggyata, da hannun kowa a gyaggyata.
Ina riba. Yanzu abin da za a yi. Bari in kira, ina malam yake?
Ba ma yana, nace zan zo in duba ta, ya riga ya fita.
Ya fita?
Ni. Dama ai shine ma nace bari in zo in ga jikin nata. Yaya? Ba ma yana. Ya fita.
Ya mai jikin?
Da sauƙi wallahi.
Allah ya bata lafiya.
Amin dan Nabi da Rahmat, amma ban waye ki ba.
Ni ne makwabciyarta na nan kusa.
Allah sarki, Allah ya saka da alheri.
Amma karki da ba matsala. Na ce shawara zan ba da. Me zai hana kai ta wurin magani? Don akwai wani mai magani, akwai kuma wata mai maganin da na taba kai ƴan uwana biyu. To wallahi an yi dace a wurin nan sosai.
Allah sarki. Ai duk nisan da take za mu je, mu da muke nema.
To ai kuma garin da nisa.
To ba komai wallahi za mu je.
Ba matsala. In kuka shirya sai mu tafi.
To shikenan.
Na. Dama ina son na miki wata magana.
To, ta me?
Na ji daɗin da kika zo ba Anti Fauziya a gida. Dama ko baki zo ba ina son na je gida na same ki. Yanzu dan Allah Anti Sajida, wannan halin da kuke yi, ko kuna jin daɗin yin sa? Wannan shaye-shayen da kuke yi, kin ga fa ko ina yanzu duk gari kowa ya sani. Wallahi har ta Islamiyya in naje sai dai kiga ana nuna ni ana kin ga kanwar wacce take shaye-shaye. Wallahi ba na jin daɗin haka.
Ummi kenan. Mu kanmu da kika ga muke wannan abun wallahi ba ma so. In taƙaice miki zancen, sai da muka gwada kusan kwana 3 muka ƙi shan wannan abu. Kin san ya muka kasance? Wallahi ba ƙaramin wahala muka sha ba. Inda ki san waɗanda ba sa da lafiya haka muka tsinci kanmu a ciki. Ba komai za ki mana ba Ummi, ki taya mu da addu'a saboda mu ma kanmu wallahi ba ma so.
Muna nan muna ta muku insha Allah, muna nan muna taya ku da addu'a, Allah ya yarda za ku ji.
Ba damuwa, mu yi ƙoƙari mu gama wannan aikin saboda kin ga Umma tana ɗaki tana jiran mu.
Da hannun kowa, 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 kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru. In ɗan wani ya lalace kowa ma sai ta shafa. Ko ba duka ba za ta shafi wasu inda ya jajarfa. Gyara kayan ka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da hannun kowa silar
Bilkisu, abin da ya sa na kirawo ki nan shine domin na yi a asibiti ki fahimci ni, amma kin kasa fahimta ta. Ita rayuwa a kowane lokaci akwai ƙaddara da take zuwa, akwai jarabta da take zuwa. Ya kamata ki ɗauka ko kuma ki sani Allah yana jarabtar bawansa ta inda ya ga dama. Na ga tuni ina so in fahimtar da ke kin kasa fahimtar rayuwa. Rayuwa ina so in gaya miki kowa akwai muƙaddarinsa. Allah ba inda ba iya jarabtar bawansa. Kowa akwai irin jarabtar da Allah ya ga dama ya masa. Wani yaron ɓarawo ne, wani yaron kidnapper ne, wani yaron ɗan fashi ne, wani yaron ɗan yanka aljihu. Gashi gashi wani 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 wani. To sai ya kasance namu ya zama a cikin mashi. Ki ɗauke ta haka daraki. Duk mutumin da Allah ya aiko masa ya jarraba, ya jarraba shi, ƙoƙari ake ya ci wannan jarrabawar. Domin in ya ci wannan jarrabawar ba su abin da zai wakana ba. In ko ya faɗi wannan jarrabawar to ba mamaki abin da ya fi haka bala'i ya samu aurensa. Don haka ki fahimta, ki gane, ki yarda, ki haƙura.
In haƙura in zauna da yaron? Yana zuwa yana min tambele a cikin gida? A'a ba. Ai ba zan iya ba. Ai ni gwanda ya mutu. Ya faɗi ya mutu ya fiye min alheri. Ko ƴar uwar shi ce ta shiga shaye-shaye, ita ma zan mata fatan ta mutu. Ai gwanda su mutu wannan gwanda na san ma haka ne da na daki cikin. Na yi ɓarin ƴan iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ban zaci wannan magana za ta fito daga bakin ki.
Ilaihi raji'un. Tabbas. Sai dai kar a koma ai. Ba ina. Haka kawai sun ka zo kana taɓele ana zaki. Kana da labarin baban shi ya taɓa shan wani abu?
A'a.
Ƴan uwan shi fa. Don haka ni ma a cikin nawa ƴan uwan babu wanda ya sha. Kuma ni ma ban sha ba. Dan yana yaron zamani bai isa a gaya mai magana ya ji ba. Ya rena mutane? To tun da abokanan ƴan iska ya zaɓa, to ya je ya ƙarata da su.
Ba a haka. Abin da ni nake ganin ya kamata ki shi ne addu'a ita ce za mu taru mu ita ce mafita. Idan Allah ya karɓi addu'ar shi kenan sai ki ga an wuce wannan wuri. Ba wanda ya san gobe sai Allah.
Haka ne. Ni dai dama na ji kiran ka ne na zo. Tunda dai magana kenan na gaya maka gaskiya. Idan ba zai nutsu ya fita hanyar in iskan abokanan nashi in baka ja kunnen shi ya rabu da su ba, to ba ni ba shi hannun riga zabi.
Ni dai abin da nake
Ido ba zai yiwu ba, na gaji, ba zan iya ba. Da na kwamtse shi na kashe, na gaya maka zan iya kwamtse shi in kashe shi ba don hukuma ba fa.
Ai ban tsammanin wannan daga bakin ki ba.
A'a.
Dan Allah ki zama mai haƙuri, ki muka musu addu'a. Allah da ya karɓi addu'ar shikenan sai kiga komai ya wuce. Allah yana amsa addu'ar iyaye akan ƴaƴayensu.
Haka ne.
Dan Allah ina roƙon ki, ki riƙa yi musu addu'a. Ita ce mafita kawai.
To, ni dai na ansa kiranka na zo. Idan zai ji ka ja mai kunni ya daina. In ko ba haka ba ni da shi hannun riga.
Ta, wai wato haka mutane suke zuwa gidan nan karɓar magani? Tattare da duk wannan wahala hanyar da ake sha, ki duba yadda muka sha wahala kafin mu shigo garin nan.
Ai da dukkan alama aikinta ina ci. Da baya ci ba za ka taɓa ganin mutane a cikin gidan nan. Allah dai ka taimake mu.
Harira, sannu, na san me kike ji. Ni ma ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Amma ki ƙara haƙuri, kin ga duk mun je gurare da yawa ba mu samu waraka ba. In Allah ya yarda a gurin nan mun dace. Eh, za mu samu waraka. Ki yi haƙuri.
Hajiya, ku shigo.
Kai. Sannu.
Allah ne ya san lokacin za mu bar gidan nan.
To.
Ina da baƙi yanzu, suna nan zuwa.
Ranki ya daɗe.
Yawwa.
Ranki ya daɗe.
Yawwa.
Barka.
Yawwa. Ina jin ku, me ke tafi da ku?
Mu ne.
Ku suwa?
Ranki ya daɗe, dama wannan ƙawata ce. Tare muka tashi. Tun da muka taso tare, ni na yi aure har na haihu uku. Amma ita shiru, ko mashinshini babu. Ko kare baya zuwa inda take. Sai an yi magana abu ya abun nan. Na ƙarshen nan ma ranar aure sai ya ce ya fasa. Shi ne muka zo na kawo ta, inda hali a taimaka.
Yar malula yandam. Yar malula yandam. Yar malula yandam. Wannan yar uwa taki bakin aljani ne ya aure ta. Shi yasa kowa ya zo wajenta zai gudu. Ko za ta shekara 1000 babu ita babu yan aure. Haka za ta zauna, haka za ta rayu, haka za ta tsufa, haka za ta mutu. A yanzu haka ma saboda rashin aure ta fi ki tsufa.
To ranki ya daɗe, inda hali a taimaka mata.
Za a yi mata aiki wanda za a cire mata baƙin aljani.
Ji ko?
Duk abin da za a yi min, Hajiya, a taimaka mini a yi.
Za ku yi ko?
In dai buƙata ta za ta biya. A yi min aiki.
Kin zo inda buƙata.
Lafiya. A taimaka.
Ku yi min sharo! Ku yi min sharo! Kun zo inda buƙata za ta biya.
Godiya
Da buƙata ba za ta biya ba za a kawo ku wajena ba. Idan aka koma masaukin ku.
To mun gode.
Sai na neme ku.
Ki godiya.
Ba komai. Kwaye
A tashi lafiya. Godiya muka yi.
Yawwa. Yar baluna yanda.
Da hannun kowa a tantance gummai nufin alkhairi, idan ɗan wani ya lalace bai sa idanu ya ƙyale.
Kamar na gane yawancin matan nan fa.
Haba Kulu, ke kan ki abin da yake gaban ki mana. Ki damuwa ki jira damuwar da take damun ki. Eh, amma kina sa ido a damuwar wasu, kowa da yake ganin shi a nan damuwar da ta kawo sa. Haba dan Allah, ki jira damuwar ki mana. Haba.
Dan na ce haka wani abin ne?
A'a.
Allah ya ba mu lafiya.
Gulma ajali. Kukan dai ina ruwanku? Tunda bata nuna ta san ku ba, kuma sai ku nuna ba ku san ta ba. Kowa ya ji da matsalar shi.
Me abin damun kai a ciki?
Sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani dabara.
Baiwar Allah. Baiwar Allah. Na ce, har yanzu ba a kirawo mu ba. Dan Allah a taimaka a kirawo mu.
Hajiya, ki yi haƙuri. Akwai wayanda ma sun kai sati 3 zuwa 4 a nan ba sallame su ba. Idan a nan ma za ta sha magani, za ta iya kaiwa wata 3.
A nan gidan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ba za a kira mu ba kenan kwata kwata?
Ku yi haƙuri, za a kira ku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. A nan gidan yanzu ni wata 2 ko 3. Dan Allah ya na haka. A'a, yanzu na haka za mu zauna mu watanni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimake mu. Wannan yarinya, Allah ya baki lafiya. Duk da kika kawo gurin nan, yanzu haka za mu yi satuttuka a gurin nan.
Mai mutunci yake sama har tukwici ma, riƙon jinka hannu sosai ya fi so shi ma, riƙe ɗan wani dabara ce ba asara ba. Da hannun kowa.
Ni fa lafiya ta kalau. Kun ɗauko ni kun kawo ni nan, don Allah an min adalci.
Ƙwarai kuwa, Harira, an kyauta miki. In kin san ciwon ki idan ya tashi, irin halin da muke shiga. Mu muke ganin irin halin da kike shiga. Ki dinga wani irin abu, ki kakkame, ki kai. Ai dole mu nema miki lafiyarki.
Ana wani aikin ko menene ma oho.
Ni ina ganin mu nema miki lafiyarki shine kololuwa abin da yafi.
Kuma Maman Yusra, in lafiya za a nema min, dan Allah sai a ɗauko ni a kawo ni nan gurin.
Wanda ruwa idan ya ci shi, ko takobi aka miƙo masa, dole ne ya kama. Ba mu da zaɓin abin da ifi irin mu nema miki lafiyarki.
To wai ma ya ake aiki da za a ce sai an shigo nan gurin?
Ki sanin kanki, rashin haƙuri shi i kawo me aka shuka a gurin nan.
Riƙon jinka hannu sosai ya fi so shi ma, riƙe ɗan wani dabara ce ba asara ba.
Zo mu ƙarasa can inda zan yi aikin.
Idanu kar ku ɗaukewa, hannu ku sanyawa, tunani ma yana sawa, ai taɓa cewa.
Abin da ya sa na kawo ki nan, kafin na je na fara miki aiki. Kuma ina so ki gaya min gaskiya. Ba na so na fara miki aiki ba tare da kin gaya min gaskiya ba. Duk da dai duk abin da yake tare da ke, yake tafe da ke, na sani. Amma ina so na ji waƙa a bakin mai ita. Ina so ki ƙara maimaita min nan na ƙara tabbatarwa me yake damun ki. An taɓa kai ki gun wani boka? An taɓa miki aiki?
An taɓa kai ni wajen wani mai magani. To, ni dai boka ba abin da ke damuna, ba ni da aljanu, ba ni da komai.
Babu wani abu da yake damun ki? Baki da wata damuwar?
Ba ni da wata matsala, boka.
Na gaya miki na san komai. Ba na so na gaya miki ne da kaina. Tun daga fitowarki daga gidanku zuwa takun daukai zuwa nan, ke da iyayenki, na san komai. Duk wani abu da yake tare da ke na sani, babu abin da ban san shi ba. Amma ina so in ji ne daga bakinki menene yake damun ki? Ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye mun komai.
To, boka, ina da wani sirri da ko iyayena ba su san da shi ba.
Mu mun san komai, mu ne masu gani har hanji, komai ganin sa muke yi, mun san komai. Da haka ki gaya min gaskiya.
Ranki ya daɗe. Da can ina da wata matsala ne da ya sa na fara shaye-shaye. To, iyayena ne ba su san da shi ba. Shi yasa, to, idan ban sha ba sai in kwanta rashin lafiya. To su kuma ɗauka suke aljanu ne suka shafe ni. Shi yasa ma suka kawo ni nan.
Kina tunanin idan kika sha kayan shaye-shaye shi yake sa ki koma kamar mai makarai?
Ba ni da komai.
Ko diyar mu, ƙarya kike. Ce ƙarya kike! Ƙarya kike na ce! Godiyar mu, kina ƙarya. Kina tare da baƙin aljanu yana kanki. Kuma dole ne sai mun miki aiki mun cire shi.
Da hannun sarki riƙon
Gaskiyar maganar kenan. Dole sai mun miki aiki mun cire shi.
Mutunci yake sa.
Ko diyarmu ki tsaya mu yi miki aiki mu raba ki da bakin aljani.
Sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani dabara ne ba asara ba. Da hannun kowa a gyarawa har da ɓatawa, idanu kar ku ɗaukewa, hannu ku sanyawa, tunani ma yana sawa ai taɓa cewa kulawa ta fi sangayya za a gyara.
Yar malula yangam, yar malula yangam, yar malula yangan, sharina, sharina, warina, lambaramai, lambaramai, lambaramai. Yar malula yanga. Ba za ki tashi ki bar wannan wajen ba har sai rana ta zo tsakiyar sama, sannan za ki tashi. Aikinki ya tabbata.
Kowa da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.